أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida kuma daidai wannan lokaci, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan gida. A cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka saba, muna kawo sirrika masu fa'ida da muhimmanci a wannan gida a bisa abin da Allah ya sanar da mu. To insha Allah yau mun zo da wani sirri wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, kuma insha Allah zai amfanar da mutane a ta hanyoyin da ya dace insha Allah. Wannan sirri da muka zo da shi shine sirrin kukan yaro cikin dare. Idan yaro yana yawan yin kuka cikin dare, to wannan sirrin za a yi masa, insha Allah zai daina cikin ikon Allah subhanahu wataala. Kuma matsalolin da suke faruwa shine zaka samu yawanci yara da daddare suna yin kuka, musamman jarirai, ba ma wanda suka ɗan yi wayo ba, suna yin kuka a rasa gane menene dalili, meye matsala, suna hana iyayensu. Za ga wasu yaran suna harkokinsu da rana, amma dare yayi sun dinga yin kuka kenan, a rasa me yake damun su. A ta addu'o'i, ana ta neman magunguna da sauransu, sai ga abin da ya gara. To insha Allah wannan ma sirri ne na maka, sai a jarraba shi, cikin ikon Allah subhanahu wataala za a sami biyan buƙata insha Allah. Saboda wasu yaran abubuwan da suke faruwa da su cikin daren nan suna kuka, wasu suna akwai sharrin a jinni ne nan, wasu kuma yaran idan ka samu za a samu sai sun yi mafarki ne sannan hakan take faruwa. Idan sun yi mafarki sai su tashi a firgice, a tsorace, su kama kuka da sauransu. To haka yake, za ga yara suna yin mafarki suna firgita da sauransu. Wasu kuma za a samu sharrin mayu ne, wasu kuma za a samu da wata matsala ce ta daban wacce take ba za a iya gane ta ba saboda su yara ne da sauransu. To kowace irin matsala ce dai wacce yaro in dai har yana yin kuka da dare yana damun iyayensa, to insha Allah ya ƙoƙarin a aikata wannan sirri, cikin ikon Allah subhanahu wataala za a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji insha Allah. Musamman a waɗanda suke son yin wannan sirri kuma ba za su iya yin rubutu ba, za su iya ba wasu su rubuta musu. Ba dole sai mutum ya rubuta da kansa ba, zai iya ba wani ya rubuta masa. Idan mutum ya kalli wannan hatimi shine nan za a rubuta sa, mutum zai isa wani ya rubuta masa, kuma mutum zai samu farar takarda ne zai rubuta jikin insha Allah. Saboda haka ne sai a ƙoƙarin, musamman iyaye mata su ne abin matsalar ta fi shafa. Za a samu idan yaro tashi da daddare ina bacci, ina bacci tashi ina kuka kuma da sauransu, iyaye suna shiga cikin wani yanayi, musamman mata. Amma maza wani lokacin abin bai cika shafar su ba. Wani ma namijin za a samu ina ta bacci, matar ce take ta jigila da yaron, kuma abubuwan da sun dame, sai dai shi wani lokacin kukan ma yana bacci, amma ba ta damuwa ba sai ta dame shi. To insha Allah wannan sirri muna ganin kamar zai taimaka ma yan uwan mata ne da yarda Ubangiji insha Allah, kamar yadda muka zata insha Allah. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da fa'ida sosai. Saboda haka yan uwa a daure a yi shi yadda ya dace insha Allah, da yarda Ubangiji insha Allah. To wanda yake da bana yake da niyyar yin wannan sirri, to insha Allah kamar yadda muka masa laƙabi, sirri ne na insha Allah na kukan yara da daddare ko kukan yaro da daddare insha Allah. To yau ma'ana wannan sirri da muke tafe da shi shine idan kana da yaro ko yarinya, jariri ko wanda ya dan girma haka da sauransu, yana yawan mugayen mafarkai ko yawan yin kuka da daddare wanda yake sa shi firgici ko yake wata firgita sosai, firgici mai yawa ko kaɗan sauran. Za ga wani yaron ya farka a tsorace, da za ka ga lokacin da ya farka za ka a tsorace ne. Saboda haka to wannan shi na da alaƙa ne da matsala da ake samu ta iskokai, ma'ana aljanu kenan, jinnu ko kuma mayu. To insha Allah dukkan wanda ya samu wannan matsala sai ya ƙoƙarin sai ya rubuta wannan ma'ana wannan sirri, ma'ana wannan sirri ga na sunayen Ashabul Kahfi ne da aka fitar insha Allah. Mutum idan ya samu sai ya fitar, sai ya rubuta kamar yadda mutum ya gani a jikin bidiyo ɗin an rubuta. Idan mutum ya rubuta insha Allah zai rubuta a takarda wanda ba ta da zane, ma'ana wanda ba ta da zane, takarda fara sal zai samu wacce ba ta da zane ko ɗaya. Sai a idan aka rubuta sai a naɗe, sai a rubuta bismillah Rahman rahim, sannan sai a rubuta wannan rubutu insha Allah gaba ki ɗayan, sannan sai a naɗe, sai a yi laya. Idan aka yi laya sai a samu ma'ana zare a naɗe, aka naɗe sai a samu kamar masu ɗinkin laya sai su ɗinke, sai a sa ma yaron a wuya insha Allah, sai a sa mai a wuya. To insha Allah da yardar Ubangiji wannan sirrin aka ya sa mai, to insha Allah wannan ma'ana razana da yake yi da tsorata da yawan kuka, insha Allah za a samu waraka cikin ikon Allah subhanahu wataala insha Allah. Wannan shine na wannan sirri mujarrabu ne a ƙwarar jarraba sa, kuma insha Allah dukkan abin da ba a gane ba za a yi mana magana sai mu yi ƙarin bayani akan abin da yake ya shafi wannan bidiyo insha Allah, da ma wasu abubuwan da daban insha Allah. Allah mana jagoranci a dukkan lamuran insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Musa nake muku bayani a wannan gida, kuma insha Allah za ku iya samu a number waya Za ku isa mana nan ba ko ku kira ko kuma ku magana ta WhatsApp a 091 6902 0915 insha Allah. Wannan shine number wana, ko ku kira ko kuma ku magana ta WhatsApp insha Allah. Allah mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.